Daraja gwamna zai bar jam'iyyar PDP saboda rudani da rikicin da take cikin mai ƙara haɗa wani rudani. Yanzu rudani ya sa muka baro PDP. To idan ka ce mu shiga jam'iyyar ADC, ADC ita ma tana cikin wannan hayaniya, ba laihinmu ba ne. Laihinmu ne in ka ce lallai jam'iyyar PDP ta shiga hayaniya, laihin wasu ne da aka haɗa baki da su cikin PDP aka kai ta ga wannan bagiran, don kuma ta taimake su, ta musu riga, ta musu wando. Mu yanzu mun bar jam'iyyar PDP mun dawo jam'iyyar APC, amma mun yi godiya ga halasci da ɗiyauci da jam'iyyar PDP ta yi muna, domin ba za mu manta wannan halascin ba. To amma mun shigo jam'iyyar APC saboda mi? Saboda dalilan da suka sa jam'iyyar PDP ta rushe. To yanzu mun shigo jam'iyyar APC, ko mai girma gwamna a matsayin shi na gwamnan jiha bai shigo da ne ya yi ma kowa alfahari ba, bai shigo da ne ya kori kowa a cikin jam'iyyar APC ba, sai wanda ya kori kanshi. Magoya baya ba za mu ci amanar su ba, kada mu bar su a ɗarɗar cewa da tunanin yau gobe jibi gata. A'a, bari mu yi hukunci abinda su suka aiko mana daga ƙananan hukumomi 14 da muke da su, da kwamitotan da aka naɗa, da dattawan da muke da su. Result ɗin da suka bada sun aminta da mu kwashi kayan mu shiga jam'iyyar APC. Don haka mu dama mun gai Dauda kawai muka yi, shi ɗaya muke. Abubuwan da aka yi a baya, mu mun san mun yi su ne matsayin gishirin siyasa, kuma ba mu yi nadama abin da muka yi ba, domin mai daraja gwamna muke yi. Mai daraja gwamna ko muna biyayya gare shi saboda manuhohi na alheri da yake da su da manuhohin ci gaba da ya kawo. Ai ban taɓa tunanin akwai wani wanda zai ja ni in koma jam'iyyar APC ba, wallahi tallahi sai mai daraja gwamna. Ana Injiniya Nura Sani Abdullahi, sarkin samarin Tsafe, kuma mataimaki na musamman ga mai daraja gwamna kan harkokin da suka shafi siyasa na yankin Zamfara ta Tsakiya.
A sarkin samarin Tsafe.
Na'am.
Gashi yau kun ayyana komawa jam'iyyar APC, wanda a da dama haka shigo wannan kafa tamu inda muke tattauna kai akan al'amura musamman wanda shahi karewar gwamnati. Yau gashi kun koma jam'iyyar APC, duk da kai mai mukami ne a cikin wannan gwamnati, a kusan sai dai a ce a duk inda an kamai da baki ya karkata dan yawo ke zuwa. A me ya jawo hankalin ku kun ka bar jam'iyyar PDP kun ka shiga jam'iyyar APC?
Mai biredi, ka yi wata magana da ka ce ina da mukamin gwamnati kuma duk inda baki ya karkata na yawun ke zuwa.
Kwarai ko, duk inda gwamnati da Lawal yi.
Wannan ba shi bane. Amma ai an yi gwamnatota daban-daban a baya, waɗanda kuma waɗannan gwamnatotan don na yi hulɗa da su, kuma su kansu waɗancan gwamnatotan sun san ni, na san su, kuma ina da wasu mukamai a ciki, amma sun ta sauya sheƙa kuma ban bi su ba. Amma me yasa? Saboda yanzu me yasa na bi ko na zaɓi in bi duk inda mai daraja gwamna ya yi? To bari mu dawo daga baya, saboda ka yi tambaya ya kamata in gaya maka. An ta zama, ko in ce an yi kwamiti, kamar yadda na faɗi a hira ta da ta gabata cewa mai daraja gwamna ya yi setting wani kwamiti domin a ba kowa haƙƙin shi, a bi lungu da saƙo domin a tattauna da masu ruwa da tsaki da kuma kwamitin amintattu na gwamnatinmu cewa menene ya kamata, domin wuri yana ƙurewa, kuma watan 4 za a fara sayar da fom, kuma watan 4 ɗin nan zuwa watan 5 za a yi zaɓen hidda gwani, amma jam'iyyar mu ta jam'iyyar PDP tana cikin ruɗani, tana cikin hayaniya. To me ya kamata a yi? Kowa a bashi haƙƙin shi. Waɗanda muke gani su ne kwamitin dattawa da kwamitin amintattu da kwamitin mu na siyasa, duka a bi su a zauna da su domin a ji menene mafita. To ran da aka fara zama, zaman da aka yi na ranar nan da shi mai daraja gwamna a nan wurin, da yawa kusan in ce kashi 8 na mutanen da ke wurin sun ba da damar cewa sun goyi bayan a tahi jam'iyyar APC, wanda su shine zaɓin su. Kashi 1 sun bi cewa a je ADC, kashi 1 sun ce a samu wata jam'iyya domin a shiga. To duk lokacin da zaka yi abu zaka diba su wane ne suka yi rinjaye. Kashi 8 da suka ce a ta jam'iyyar APC, duk da haka a wannan lokacin saboda adalci irin na mai daraja gwamna bai ba da damar cewa kai tsaye a shiga jam'iyyar APC ba, sai ya ce to a naɗa kwamiti, wanda aka yi kwamiti na mutum goma goma, kowace ƙaramar hukuma aka kewaya domin zama da waɗannan kwamitin na dattawa da amintattu cewa menene ya kamata. Kuma result ɗin da suka dawo da shi, aka dawo cewa a je duka dai ko waɗanda kwamitis da aka iske da waɗanda aka yi da waɗanda aka iske sun ba da damar cewa a shiga jam'iyyar APC. So ka san duk lokacin da kake siyasa ya kamata ka san cewa kai ɗan dimokuraɗiyya ne. Kuma menene dimokuraɗiyya? Ka hannanta ta ga mutanen da ya kamata ka hannanta ta gare su. Domin mu jam'iyyar PDP ba ta yi muna komi ba, kuma wallahi ba ta ba mu halasci ta yi muna, don ta muna ɗiyauci, kuma mun gode da abin da jam'iyyar PDP ta yi muna. Kuma har gobe, har yanzu da muka bar jam'iyyar PDP, ba mu batta bane don ba mu son ta. Mun batta ne saboda mun sha faɗa mu duniya cewa hayaniya wasu waɗanda PDP ta aminta da su, ta yi musu riga, ta yi musu wando, su ne kuma yau aka haɗa kai da su aka kashe jam'iyyar.
Wanda mai daraja gwamna ya sha faɗi hirarrakin shi mabambanta cewa ba zai bar jam'iyyar PDP ba sai in an samu akasi da matsaloli. Yau da nake magana da kai, an yi hukunci a Court of Appeal guda tara, babu hukunci kwara guda da ya favoring jam'iyyar PDP halastatta. To tunda kuma babu shi, muka ga wuri na ta ƙurewa, su kuma goya baya ba za mu ci amanar su ba. Kada mu bar su a ɗarɗar cewa da tunanin yau gobe jibi gata. A'a, bari mu yi hukunci abinda su suka aiko mana daga ƙananan hukumomi 14 da muke da su, da kwamitotan da aka naɗa, da dattawan da muke da su. Result ɗin da suka bada sun aminta da mu kwashi kayan mu shiga jam'iyyar APC. Don haka mu dama mun gayi Dauda kawai muka yi, shi ɗaya muke yi. Kuma me yasa muka yadda mu bi Dauda? Ai waɗanda suka yi gwamnatota a baya sun so mu bi su jam'iyyar APC kafin yanzu, amma me yasa muka ƙi bin su? Saboda mun fahimci cewa halayensu da ɗabi'unsu da kuma irin yanda turbar da suka aza mulkin da suka yi a baya bai daidai da ra'ayin da muke buƙata ba. Saboda ni saboda sun aza turbar mulkin su daga su sai ƙashin kansu, sai dangin su, sai ƴan uwansu. Amma me yasa yanzu mu muka zaɓi mu bi mai girma gwamna? Saboda mai girma gwamna mun tabbatar da muna da yaƙini, wallahi mun yi imani da Allah cewa mai girma gwamna ba zai ci amanar mutanen jihar Zamfara ba, ko ba zai ci amanar mutanen da suka bi shi ba. Don haka muke kira, mu dai mun yi mubaya'a, mun bi mai daraja gwamna jam'iyyar APC, kuma mun yarda cewa duk abin da ya ɗauko muna da yaƙini Allah zai riƙa mashi kuma zai iya mashi, domin ya dogara gare shi kuma gare shi ya tsaya, kuma babu kekeke Allah nan shi ya zaɓan muna wannan hukunci, kuma mun bi, mun yarda, mun aminta da abin da mai daraja gwamna yarda da shi, kuma mun bi shi duk inda ya tafi, duk jam'iyyar da ya tafi, insha Allah.
A ganin cewa shigowa ku jam'iyyar APC, A wasu na ganin, ko in ce akwai tsohon ma sanata da ya kalli jam'iyyar APC ya kira ta da lahira.
Na'am. Na'am.
Wanda ya bayyana cewa duk ɗan siyasar da ka son ya shigo ya mutu, to shigo jam'iyyar APC. Ga ku kun shigo jam'iyyar APC. Anya kana ganin ba irin bakin wannan sanata ba zai ci ku ba?
To, ai siyasa bagire gare ta, mai biredi. Yanzu mai daraja gwamna ya aza turba siyasa shi domin ci gaban jiha da kuma al'ummar jiha. To me kake tunani na cewa wai mun shigo? Ai shi wanda ya faɗi wannan maganar shi ya san dalilin da ya sa ya faɗe ta, kuma ƙila lokacin da ya faɗe ta ya yi daidai da abin da ya faɗi. To amma yanzu ha wannan lokacin da ake ciki, mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal shine jagora a jam'iyyar APC a jihar Zamfara, domin shine gwamna a jiha. Kuma duk abin da za ka yi, kowace jam'iyya tana da dokokin da suka ƙawata. Mu muna da yaƙini dokokin da suka kawo jam'iyyar APC sun tabbatar da cewa gwamna a jiha shine jagora a wannan jiha, kuma shine jagoran jam'iyya a wannan jiha. To menene yasa an mu haɗi mun ce mu jam'iyyar PDP ba ta muna laihin komi ba, kawai dai wasu ne aka yi amfani da su? To me yasa mai daraja gwamna zai bar jam'iyyar PDP saboda rudani da rikicin da take cikin mai ƙara faɗa wani rudani? Yanzu rudani jagoran jam'iyya a wannan jiha. To menene yasa an mu haɗi mun ce mu jam'iyyar PDP ba ta muna laihin komi ba, kawai dai wasu ne aka yi amfani da su? To me yasa mai daraja gwamna zai bar jam'iyyar PDP saboda rudani da rikicin da take cikin mai ƙara faɗa wani rudani? Yanzu rudani yasa muka baro PDP. To idan ka ce mu shiga jam'iyyar ADC, ADC ita ma tana cikin wannan hayaniya, ba laihin mu ba ne, laihinmu ne. In ka ce jam'iyyar PDP ta shiga hayaniya, laihin wasu ne da aka haɗa baki da su cikin PDP aka kai ta ga wannan bagiran, don kuma ta taimake su, ta musu riga, ta musu wando. Mu yanzu mun bar jam'iyyar PDP mun dawo jam'iyyar APC, amma mun yi godiya ga halasci da ɗiyauci da jam'iyyar PDP ta yi muna, domin ba za mu manta wannan halascin ba. To amma mun shigo jam'iyyar APC saboda mi? Saboda dalilan da suka sa jam'iyyar PDP ta rushe. To yanzu mun shigo jam'iyyar APC, ko mai girma gwamna a matsayin shi na gwamnan jiha bai shigo da ne ya yi ma kowa alfahari ba, bai shigo da ne ya kori kowa a cikin jam'iyyar APC ba, sai wanda ya kori kanshi. Idan kana tunanin shigowar mai girma gwamna jam'iyyar APC barazana ce gare ka, to ka koma duk jam'iyyar da za ka koma. Mu ba za mu yi faɗa da kowa ba a cikin APC, amma za mu bi dokokin da suka shar'anta na zama jam'iyyar APC. Dokoki akwai su, domin duk jam'iyya tana da dokoki. Za mu bi waɗannan dokokin na zama jam'iyyar APC don mu tabbatar da cewa ba mu yi hauma-hauma irin wadda wasu suke yi ba. Idan akwai hayaniya tsakanin wasu da wasu, ko akwai hayaniya tsakanin wannan gida da wannan gida, yanzu mun shigo mun raba gardama. Duk wanda ke tunanin cewa an yi blocking ɗin shi a wancan gidan ko an yi blocking ɗin shi a wancan gidan, to mai daraja gwamna shi ya shigo a matsayin jagora na jam'iyyar APC a yanzu. To kuma babu wani gida da yake faɗa da shi, babu wani gida da yake gaba da shi. Duk abubuwan da aka yi a baya, mu mun san mun yi su ne matsayin gishirin siyasa, kuma ba mu yi nadama abin da muka yi ba, domin mai daraja gwamna muke yi. Mai daraja gwamna ko muna biyayya gare shi saboda manuhohi na alheri da yake da su da manuhohin ci gaba da ya kawo. Ai ban taɓa tunanin akwai wani wanda zai ja ni in koma jam'iyyar APC ba, wallahi tallahi sai mai daraja gwamna shi kaɗai ya kai can.
Domin na yarda, na gamsu da manuhohin shi, kuma na gamsu da ƙudurorin da ya zo da su. Kuma da haka duk mai kishin jihar Zamfara, mun yi addu'a mun ce Allah ya zaɓa muna abin da ya zama alheri. Yau Allah ya kawo wannan zaɓe, shi aka yi, kuma sai da aka yi tuntuɓa, duk wasu ƙa'idoji da dokoki da ake bi sai da aka bi. Don haka duk wani wanda yake kishin jam'iyyar PDP a wancan karon zai yi kishin jam'iyyar APC yanzu saboda mai daraja gwamna. Kuma za ka shigo jam'iyyar APC ne saboda mai daraja gwamna. Mu muna da yaƙini mai daraja gwamna ba zai ci amanan mutanen da ya zo tare da su cikin jam'iyyar APC ba. Dan ka yi tunanin cewa a'a, yau da an shigo cikin jam'iyyar APC ai za a bence ku, za a ɗauko wasu, za a yi menene, wannan bagire ne na siyasa. Idan an ce za a bada percentage, kaso kaza wuri kaza, kaso kaza wuri kaza, ku da aka zo da ku 'ya'yan jam'iyyar PDP muka shigo APC tare da mai daraja gwamna, gada ka yi tunanin cewa wai za a ci amana ka ko ba za a tafi tare da kai ba. Da izinin Allah mai daraja gwamna zai ma kowa adalci, wanda ya zo tare da shi da kuma wanda ya isko. Duk percentage ɗin da za a ba su, mu ba zai hana mu taimaki mutanen mu, 'ya'yan jam'iyyar mu da muka shigo tare da su cikin wannan jam'iyya ba, saboda mai daraja gwamna ba butulu bane, ba maci amana bane, kuma ba mayaudari bane, kuma bai saba ƙarya da alƙawulla irin waɗanda wasu 'yan siyasa suka saba ba. Don haka muna da yaƙini, muna kyautata mu mai daraja gwamna zato cewa shigowar shi jam'iyyar APC zai zama alheri ga al'ummar jihar Zamfara da ikon Allah. Kuma da ikon Allah duk wani abu da ake tunani, ai a baya bai shiga ba, saboda ni an ce ana bada kuɗi a shiga jam'iyyar APC, an ce ana wane ne, kuma ya hito ya ce shi ba zai shiga kowace jam'iyya ba sai abin da Allah ya yi a jam'iyyar PDP. Yau ga abin da Allah ya, mun anshi wannan hukuncin hannu biyu, mun yarda da kaddarorin da Allah ya aza mana a jam'iyyar PDP, kuma mun yarda yanzu mun shigo, mun fara da bismillah, kuma muna fatar da ikon Allah za mu kare da alhamdulillah.
A da ƙarshe.
Na'am.
A menene kiran ka ga su al'ummar jihar Zamfara?
Na'am.
Musamman waɗanda suna ganin cewa jam'iyyar APC tamkar wata gurɓataccen jam'iyya ce.
Na'am.
A jagororin jam'iyyar APC suna ganin kamar wasu gurɓatattun mutane mutane ne wanda yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa sun ka bar su, sun ka bar jam'iyyar, a sun ka zaɓe ku a PDP.
Na'am. Na'am. Alhamdulillah.
Yanzu ga kun dawo cikin su.
Mutane za su yi ta kallon haka nan, kuma za su kalla a wannan mahangar. Yakan iya yiwuwa jagororin da suka jagoranci jam'iyya a wancan lokacin suke da wannan gurɓacewar. Amma duk lokacin da aka samu akasi ko aka samu gurɓacewa a wani ɓangare, Allah yakan turo wani domin ya zama ni'ima da baiwa kuma ga wannan ɓangaren, ko kuma ya zama gyara gare shi. Kayan zuwa addinin Musulunci an ta samun abubuwa, kayan zuwa addini ya yaɗu an ta samun jahilci, a yi wannan, a yi wancan, a yi ta abubuwa bisa jahilci. Da Allah ya koma zuwa Allah sallam, sai addini ya samu karɓuwa, aka gyara zuciyoyin mutane, ya yi ƙoƙari ya wa'azantar, kuma mutane suka bi shi, Musulunci ya kahu har yau ya zuwa yanzu Musulunci ya samu gurbin zama. Wannan irin shine abun da yake faruwa a cikin jam'iyyar APC. Kila an samu akasi, wasu gurɓatacci a wancan karan sun lalata ko sun taya abubuwa mabambanta. Yanzu zuwan mai daraja gwamna, saboda kyakkyawan zuciyar shi, kyakkyawan niyyar shi, sai ya zamana cewa Allah ya amfani da shi domin gyara wannan jam'iyya, da kuma duk abubuwan da aka yi na gurɓacewa sai ga an dawo da su a daidai, domin shi kyakkyawan niyyar shi da kyakkyawan zuciyar shi ita ce Allah ya hanga ya kawo shi domin gyaran wannan. Ai jihar gaba ɗaya ka cokan mulkin da ake yi a lokacin mun sani cewa ba daidai ake taya ba. Zuwa mai daraja gwamna babu wata sector guda da ba a gyara ba, babu wata sector guda da ba a yi magaran bawul ba, babu wani wuri da ba a ɗauko gyaran shi ba. In ka diba ɓangaren ilimi, ɓangaren lahiya, ɓangaren hanyoyi, ɓangaren ruwan sha, ɓangaren wutar lantarki, ɓangaren aikin gwamnati, duka babu wani sector da mai daraja gwamna bai gyara ba a yanzu ya aza mata, ya aza ta kan seti, ya aza ta kan turba ta ƙwarai. Da haka muna kyauta sun cewa shigowar mai daraja gwamna jam'iyyar APC ko matsayin shi na jagora a wannan jam'iyya a yanzu, ina tabbatar maka cewa duk wani abu da ya shige duhu, da izinin Allah za a haska hitila. Kiran da nake yi ga mutanen jihar Zamfara shine su sani cewa mai girma gwamna bai yi wannan domin ƙashin kanshi ba, ya yi ne domin neman maslaha. Maslahan nan da muka daɗe muna huɗa ita ake nema, to ƙarshe dai haka Allah ya yi. To tunda kuma Allah ya riga ya yi wannan iko, ba mun ki shiga jam'iyyar ADC bane saboda wata manufa ta ƙashin kanmu. Ita ma jam'iyyar ADC tana fama da irin rikicin da ya koro mu a PDP. Don haka tunda waɗannan jam'iyyun duka suna fama da waɗannan matsalolin, to sai mu shiga jam'iyyar APC. Akwai abin da Allah ya gani ya kawo mai daraja gwamna cikin jam'iyyar APC, domin wasu kurakurai da wasu abubuwa da ake yi waɗanda ba i da gyara ba, muna can tsallake, yanzu mun tsallako su kuma mu seta su kuma mu gyara su, ko mai daraja gwamna ya seta musu hanya domin gyara kowane wuri ya zama an yi bagire, an yi lebur, an gama gyara aikin gwamnati, an gama gyaran hanyoyi, an gama samar da ruwan sha, ana kai ma ana kan samar da hanyoyi, ana kan samar da wutar lantarki, ana kan gyaran ilimi, ana kan gyaran lahiya.
Yanzu kuma an shigo jam'iyyar APC, kuma za a yi gyaran siyasa, ita kuma a gyara mata zama domin duk kurakuran da ake yi ya zama an wanke su. Mai daraja gwamna ya yi abubuwan da duk ya kamata a yi a cikin wannan jiha tamu da ikon Allah.
Muna godiya.
Ni ma na gode.